Assalamu alaikum ‘'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. A yau ne muka samu labarin rikici tsakanin jarumi Lil Sharif, wato Sadiq a cikin shirin Rayuwar 'Yan Makaranta, da kuma Mubarak, wato Rambo, a cikin shirin Rayuwar 'Yan Makaranta. Shi dai wannan rikici dai da ya faru a tsakaninsu akan wata ₦500 ne wannan rikicin nasu ya faru. Shi Rambo ya arawa Lil Sharif, shi kuma Lil Sharif ya bashi 500 ɗin nan ya ƙi ya bashi. Amma an yi an yi da Sharif ya bada kuɗin nan ya ƙi, ya ƙi, an yi an yi da shi ya bayar ya ƙi. Shi kuma Rambo hakan ne ta sa ya zuciya ya ce lallai to in dai ba zai bashi wannan kuɗin ba, to za su iya samun saɓani da shi. Shi kuma Lil Sharif ya ce to ai sai dai mu ɓata da kai in dai ba za ka bada wannan kuɗin ba. So a cikin su dai an yi an yi da Sharif da ya bada kuɗin nan amma ya ƙi. Shi kuma Rambo an ce yi haƙuri, yi haƙuri, ya ce ba zai haƙura ba. Mun so dai mu ji ta bakin shi jarumi, wato Sadiq, a cikin shirin Rayuwar 'Yan Makaranta akan me yasa ya ƙi bada wannan ₦500 ɗin, amma shi ya ce shi fa gaskiya tunda dai ya ce in dai bai bashi ba za su ɓata, to sai dai su ɓata. To shi kuma akan hakan ne ce to in dai haka ne kwan sai dai mu ɓata da kai. Amma mun ji ta bakin jarumi, wato Bello BNB ne, ya ce da su su yi haƙuri, su yi haƙuri shi ma. So amma dai shi ka san Sadiq da taurin kai, ko a cikin shirin Rayuwar 'Yan Makaranta ma in kun duba. Amma dai duk da hakan dai in sun shiryu to shi kenan, in ba su.